Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Alkalin kotu a Jamhuriyar Benin ya bayar da umarnin tsare Sunday Igboho, mai fafutukar kafa ƙasar Yarabawa zalla, a gidan kaso tare da sanar da shi sabbin laifuffukan da ake zarginsa da aikatawa. A yanzu dai kotu na zargin Sunday Igboho ne da haɗa baki da wani gungun ɓata gari domin aikata miyagun laifuffuka a cikin ƙasar ta Benin, a maimakon zarge-zargen da aka gabatar masa tun da fari a ranar Alhamis da ta gabata, waɗanda suka hada da batun mallakar makamai ba bisa ka'ida ba da kuma tunzura jama'a domin yi wa Najeriya tawaye. To sai dai lauyoyin Igboho sun bayyana matuƙar mamakinsu a game da sabbin zargin, wato inda suke cewa ta yaya za a tuhume shi da haɗa baki da gungun ɓata gari domin aikata miyagun laifuffuka a Benin, alhali kuwa an cafke shi ne ƙasa da sa'o'i bayan shigarsa ƙasar. Lauyoyin Igboho sun ce a ɗaya ɓangaren sun gamsu da yadda shari'a ke tafiya, duba da cewa za a tsare wanda suke karewa ne a gidan yarin Jamhuriyar Benin maimakon a Najeriya, inda suka ce ba su da tabbacin abin da zai faru da shi idan aka taso ƙeyarsa zuwa gida. Rahotanni sun ce har yanzu ba a san ba inda alƙalan suka bayyana cewa Najeriya na buƙatar a tasa ƙeyarsa, wato a tasa ƙeyar Sunday Igboho zuwa gida domin ya fuskanci shari'a, amma wasu bayanai sun ce ƙasar ta yi haka ne a sirrance. Magoya bayan Igboho da dama ne suka taru a harabar kotun da ke birnin Kwatano zuwa daren jiya, wato daren ranar Litinin, kafin daga bisani jami'an tsaro su tarwatsa su. To nan ma lauyoyin jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu sun ce sun fara ɗaukar matakan shari'a akan gwamnatin Najeriya da ta Kenya a Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Tarayyar Afirka, AU. Sun dai buƙaci ƙasashen biyu da su yi bayani dalla-dalla akan zargin tasa ƙeyar wanda suke karewa zuwa gida ba tare da bin ƙa'idojin da suka dace ba. A wata sanarwa da babban lauyan Mr. Kanu, Aloy Ejimakor, ya fitar, ya ce sun kai batun gaban AU ne saboda dukkanin ƙasashen biyu mambobi ne na Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Tarayyar Afirka. Lauyoyin Nnamdi Kanu sun buƙaci da a mayar da shi ƙasar Kenya kuma a matsayin ɗan Birtaniya, tare da zargin cewa kama shi da aka yi ya saɓa wa doka. Nnamdi Kanu dai yana da shaidar zama ɗan Birtaniya, kuma har yanzu babu wani cikakken bayani akan yadda aka taso ƙeyar tasa zuwa Najeriya a watan da ya gabata. Gwamnatin Kenya ta musanta hannu a kama shi da mayar da shi gida Najeriya. Hakan dai na zuwa ne bayan da gwamnatin Najeriya ta gagara gabatar da Mr. Kanu a gaban kotu domin ci gaba da shari'ar da ake yi masa akan zarge-zarge masu, wato zarge-zarge masu alaka da cin amanar ƙasa da kuma aikata ta'addanci. A nan kuma bayanai sun tabbatar cewa ƙarin huɗu daga cikin ɗaliban sakandaren Bethel Baptist High School Damishi da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna da 'yan bindiga suka sace a farkon watan nan sun kuɓuta. Ɗaya daga cikin shugabannin makarantar, Rabaran John Hayab, ya shaida wa manema labarai cewa a ranar Lahadi ne aka samu labarin yaran su huɗu sun kuɓuta daga hannun 'yan bindigar. Ya kara da cewa yaran na cikin mummunan yanayi, musamman saboda makonni sama da 3 da suka shafe a hannun 'yan bindigar, kafafuwansu kaɗai babu kyawun gani saboda ciwon da suka ji. A cewarsa, iyayen da ba a ga 'ya'yansu ba suna cikin kuncin rayuwa da baƙin ciki da tashin hankali, rashin sanin halin da 'ya'yan nasu ke ciki. A ranar Litinin ne aka bayar da rahoton tserewar ɗaliban guda uku na makarantar ta Bethel Baptist High School daga hannun 'yan bindigar. To dangane da wannan batu, rahotanni daga jihar ta Kaduna na bayyana cewa wasu ɗalibai huɗu daga cikin ɗaliban makarantar Bethel Baptist sun sami tserewa daga hannun 'yan bindigar da suka sace su. Hakan dai na zuwa ne kwanaki 4 bayan da 'yan bindigar suka sako ɗaliban makarantar su 28 daga cikin 121 da suka yi awon gaba da su. Sai dai a yayin da ɗalibai uku da suka tsere daga 'yan bindigar suka sami isa gida, na hudun nasu ko rashin sa'a ya yi a yayin da wani ɗan bindigar ya sake sace shi sa'ad da yake gudun tsira. Shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna, Joseph John Hayab, ya ce ɗan bindigar da ya sace ɗalibin karo na biyu ya nemi a biya shi kuɗin fansa naira 130,000.
A ranar 8 ga watan Yuli ne 'yan bindiga suka kai hari a makarantar ta Bethel Baptist da ke kudancin Kaduna, inda suka yi awon gaba da ɗalibai kusan 121. To har yanzu dai muna jihar ta Kaduna, inda gwamnatin jihar ta dakatar da buɗe makarantu a faɗin jihar Kaduna har sai baba ta gani. Gwamna Nasiru El Rufa'i ne ya sanar da hakan a taron masu ruwa da tsaki a wato a Litinin ɗin nan. El Rufa'i ya ce gwamnati ta yanke wannan shawara ne saboda matsalolin tsaro da ke addabar sassan jihar. Ya kuma shaida cewa gwamnati na yin iya bakin ƙoƙarinta wajen kare yara da ɗalibai daga hare-haren 'yan bindiga. Gwamnan ya ce an tura ƙarin jami'an tsaro jihar domin yaƙar 'yan bindiga, don haka yana mai gargaɗin mazauna Kaduna da su kasance masu kula. Jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da satar ɗalibai domin neman kuɗin fansa ya zama ruwan dare. To a nan ma 'yan bindiga sun sake sace wani basaraken gargajiya a jihar Kaduna, mai martaba Jonathan Ɗanladi Gyet Maude, da ake yi wa kirari da Pop Ham na Jaba. 'Yan bindigar sun sace shi ne a jihar Nasarawa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ta Kaduna, ASP Muhammad Jalige, ya tabbatar da afkuwar lamarin, yana mai cewa an sace sarkin ne a yankin Fanda na jihar Nasarawa bayan da ya ziyarci wata gonarsa. Hakan dai na zuwa ne bayan makonni 2 da 'yan bindigar suka sace sarkin Kajuru, Alhaji Alhassan Adamu, duk dai a jihar ta Kaduna. Ko da yake an saki Sarki Alhassan Adamu bayan da ya shafe tsawon sa'o'i 24 a hannun 'yan bindigar, amma har yanzu iyalansa su 13 na hannunsu. 'Yan bindigar sun buƙaci da a biya su fansan naira miliyan 200 kafin sakin mutanen da suka tsare. To a nan ma akalla matafiya 50 ne 'yan bindiga suka sace a Sokoto, kamar yadda wani shaidan gani da ido ya bayyana. Jaridar Premium Times ta ambato cewa wani babban jami'in gwamnati ne ya tabbatar mata da hakan, sai dai bai bayyana mata adadin mutanen da aka sace din ba. Matafiyan suna tafiya ne daga Sokoto zuwa Gusau a sa'ilin da aka sace su a ranar Lahadi. Ba dai tabbaci, wato ba a tabbatar da adadin mutanen da aka sace ba a safiyar ranar Lahadin, amma waɗanda suka ga faruwar lamarin sun ce mutanen da aka sace ɗin sun kai 50. Majiyoyi da yawa sun shaidawa kafar yada labarai cewa hukumar manema labarai cewa mafi yawan waɗanda aka sace ɗin fasinjojin kamfanin safara ne na jihar Sokoto da ake kira da Safora. Amma da yake tabbatar da afkuwar lamarin ga manema labarai, shugaban kamfanin sufurin motocin na Sokoto, Yahuza Cika, ya ce ya yi mota ɗaya ce kawai ta tasu a cikin waɗanda, wato mota ɗaya ce tasu a cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su. To dangane da wannan batu dai har yanzu muna kansa, inda masu satar mutane a birnin tarayya Abuja suka fara ta'asar su gaba gadi, inda suke ci gaba da nuna rashin tsoro, domin yanzu sun fara karɓar kuɗin fansa ta asusun ajiyar banki akasin yadda suka saba. A makon da ya gabata 'yan bindigar sun yi satar mutane har sau biyu a unguwar Tungar Maji, wato Tungar Maji da ke wajen birnin tarayyar Abuja. Maharan sun sake komawa unguwar a ranar Laraba bayan da suka sace mutane shida a wurin tun da fari. Sauran garuruwan kewaye da Abuja kamar su Kuje, Bwari, Abaji sun fuskanci tsanantar ayyukan masu satar mutane a 'yan watannin da suka gabata. A yayin da waɗannan masu satar mutane kan saki waɗanda suka kama bayan an biya kuɗin fansa a hannu, yanzu wani sabon salo suka ɓullo da shi na karɓar kuɗin fansa ta hanyar asusun ajiyar banki. A watan Afrilu da ya gabata, tsohon mataimakin gwamnan Babban Bankin Najeriya, Kingsley Moghalu, ya yi zargin cewa masu satar mutane da 'yan ta'adda sun fara neman a biya su ta kuɗin intanet na cryptocurrency, inda ya nemi hukumar da ta bullo da matakan daƙile su. Majalisar Dokokin Kano ta buƙaci da a gaggauta kora tare da tafke shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa na jihar da aka dakatar, Muhuyi Magaji Rimin Gado. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ce majalisar ta yanke wannan shawara ne bayan wani zama da ta yi a ƙarƙashin jagorancin Shugabanta Hamisu Ibrahim Cidari a ranar Litinin. A lokacin gabatar da rahoton, shugaban kwamitin wucin gadi da aka naɗa domin bincike akan zargin da ake yi wa Muhuyi, Musa Gama na jam'iyyar PDP, ya shaida cewa mambobin kwamitin mai kunshe da mutum 12 sun kammala bincikensu tare da gabatar da bukatunsu guda biyar. Gama ya ce daga cikin shawarwari da suka bayar har da korar Muhuyi, wanda yanzu haka ke fuskantar dakatarwa, a cafke shi da kuma gurfanar da shi. Sa'annan rahoton ya buƙaci da a kafa kwamitin da zai binciki ayyukan kuɗi da hukumar ta gudanar tun daga shekara ta 2015 har zuwa yanzu. A nan kuma, hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta sanar da cewa cutar kwalara ta kashe mutane 526 a ƙasar nan tun daga watan Janairu kawo yanzu. Hukumar ta sanar da hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata, inda ta ce lamarin ya shafi jihohi 18, ciki kuwa har da birnin tarayya Abuja. NCDC ta ce kaso 28 cikin 100 na waɗanda cutar ta kama yara ne da ke tsakanin shekaru 5 zuwa 15. Sa'annan a cikin ɗaukacin waɗanda suka kamu da cutar kwalarar, kaso 51 cikin 100 maza ne, a yayin da aka samu kaso 49 suka kasance mata. Hukumar ta ce a cikin makonni 2 da suka gabata an samu raguwar sabbin waɗanda suka kamu da cutar ta kwalara. Jihar Bauchi na da mutane 2,438, sai Kano mai mutum 674, sai Filato mai mutum 87 idan aka kwatanta da kafin wannan lokaci. To a nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Amma kafin sannan za ku ji yadda annobar corona da ayyukan 'yan bindiga masu ikirarin jihadi suka gurgunta tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu. To ma da labar kanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Nan kuma shirin namu zai ɗora inda tsadar makamashin girki na kalanzir ta addabi jama'ar ƙasar nan bayan da farashinsa ya yi tashin gwauron zabi, inda bayanai suka nuna farashin galan ɗaya ya kai naira 1,200. Galibi talakawa waɗanda su ne suka fi yawa na dogara ne akan kalanzir wajen yin amfanin yau da kullum na girke-girke, waɗanda kuma ƙarancinsa kan tilastawa masu amfani, wato wasu su yi amfani da itace ko gawayin kwal da kuma iskar gas. Farashin tukunyar gas babba yakan kai naira 5,000 da wani abu, a yayin da tsaka-tsaki kan kai 3,000, sai kuma na ƙasa da hakan da akan samu a kan 2,000. Haka zalika akwai kuma ta 1,000, duk ya danganta da girman tukunyar. Sai dai galibi gidajen sayar da gas na girki kan ɗura mutane ne daidai aljihunsu, musamman masu ƙananan tukwanen. Shi kuwa gawayin, wato gawayin kwal na girki, kamar yadda wata mace ta bayyana manema labarai, ana sayar da kwano ɗaya akan naira 90 zuwa 100, sannan buhunsa kan kai da kan kama ne daga naira 1,800 zuwa 1,000, da akwai na 2,500 har zuwa 6,500. Ya danganci girman buhun da kuma yawan kwanon da yake ci na gawayin. Bankin Duniya ya ce matsaloli masu nasaba da annobar corona sun yi matuƙar shafar tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, a yayin da a hannu guda kuma hare-haren 'yan ta'adda suka hana mutane sakat a yankin yammaci da kuma kudu maso gabashin ƙasar. Sanarwar da Bankin na Duniya ya fitar ta ce annobar corona da kuma rashin tsaro sun yi mummunan tasiri ga tattalin arzikin ƙasar Tare da mayar da hannun agogo baya game da ƙoƙarin da ƙasar take yi a fagen yaƙi da talauci a cikin shekarun da suka gabata. Rahoton ya ce tattalin arzikin Nijar, wanda ya samu haɓaka ta kusan kaso 6 cikin ɗari a shekarar 2019, ya rikito zuwa kaso 3.6 cikin ɗari a shekarar 2020, wato a shekarar 2020, saboda annobar corona da kuma rashin tsaro. Bankin na Duniya ya ce an samu karuwar mutane 400,000 da suka shiga ƙangin talauci a ƙasar, a yayin da rahoton ya yi hasashen samun ƙarin wasu mutanen fiye da 200,000 kafin ƙarshen wannan shekara da za su fada a cikin ƙangin fatara. Daga ƙetare kuma, shugaba Kais Sa'id na Tunisia ya ba da umarnin sanya dokar hana fita da daddare ta tsawon wata guda, kwana guda bayan da ya rusa majalisar dokokin ƙasar. A ranar Lahadi ne kuma ya ƙara korar wasu ƙarin ministocin gwamnatinsa baya ga Firaminista Hashim Mechichi. Shugaban ya musanta zargin da babbar jam'iyyar Ennahda ta yi na cewa sun yi yunkurin juyin mulki. Ya kafe akan cewa yana aiki ne kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Sa'annan ya yi kira ga 'yan ƙasar da kada su fita zanga-zanga. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa akan halin da ake ciki a Tunisia. Babban magatakardar majalisar Antonio Guterres ya yi kiran dukkanin ɓangarorin biyu da su sasanta bambance-bambancen da ke tsakaninsu a cikin ruwan sanyi. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci shugaban Kais da ya mutunta dimokuraɗiyya tare da kare haƙƙin bil'adama, har ma da yin amfani da siyasa wajen warware rikici. An dai shafe watanni ana zaman tankiya da tashin hankali a Tunisia, inda al'ummar ƙasar suka fusata akan yadda gwamnati ke tafiyar da annobar cutar corona da matsin tattalin arziki da suke fama da su. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce sojojin yaƙin Amurka za su fice daga Iraki a ƙarshen wannan shekarar, amma wasu sojojin za su ci gaba da horar da rundunar sojin ta Iraki. Sanarwar tasa ta zo ne bayan da Mr. Biden ya tattauna da Prime Minister Iraki Mustapha Al-Kadhimi a fadarsa ta White House. A halin yanzu akwai dakarun Amurka su 2,500 a Iraki da ke taimakawa dakarun ƙasar yaƙi da mayaƙan ISIS da suka rage a ƙasar. Mai yiwuwa adadin dakarun Amurka ya kasance yadda yake a yanzu, amma ana ganin matakin a matsayin wani yunkuri na taimakon Prime Minister na Iraki. Kasancewar Amurka a Iraki ya zama wata babbar matsala tun bayan da aka kashe babban kwamandan Iraki, wato babban kwamandan Iran Qasim Soleimani, da shugaban wata ƙungiyar musulmi 'yan Shi'a da Iran ke marawa baya a wani harin Amurka a Bagadaza a shekarar da ta gabata. Daga fagen wasanni kuma, matashin nan mai wasan ninkaya Ahmad Hafnawi ya ba da mamaki a sa'ilin da ya zama ɗan Afirka na farko da ya ci kyautar zinari a gasar Olympics ta 2021 bayan ɗaga tuta a ninkayar mita 400. Matashin mai shekaru 18, wanda shine ƙarami a cikin 'yan wasan da suka kai bantansu zuwa zagaye na ƙarshe, ya ba da mamaki da irin salon ninkayarsa, inda ya doke takwaransa na Australia Jack McLoughlin, wanda ya samu kyautar azurfa, sai kuma Ba'amurke Kieran Smith da ya ɗauki kyautar tagulla. Hafnawi ya shiga gasar Olympics ne a mataki na 15, kuma ya kai zagaye na ƙarshe bayan fafatawa takwas, inda ya shiga jerin waɗanda ba su da tabbacin nasara. Amma tun da farko ya dage wajen yin ninkaya mai cike da wani salo a zagayen ƙarshe cikin minti 3 da daƙiƙa 46, wanda saurin ya wuce irin wanda yake da shi tun da fari. Daga fagen ƙwallon ƙafa kuma, Manchester United za ta ɗauki ɗan wasan Real Madrid da ƙasar Faransa Raphael Varane kwangilar shekaru 4 da zaɓin ƙarin shekaru, wato da zaɓin ƙarin shekara guda. Sai dai babu tabbas akan ranar da za a duba lafiyar ɗan wasan mai shekaru 28 sakamakon kullen corona, a cewar jaridar Athletic. Wato a cewar jaridar Athletic, Newcastle na matsa lamba domin ganin ta ɗauki Axel Tuanzebe mai shekaru 23 daga Manchester United, a cewar jaridar Telegraph. Juventus na son sayar da Aaron Ramsey a bazaran nan a yayin da ƙungiyar take kallon ɗan wasan na Wales mai shekaru 30 a matsayin wani jangwam, a cewar jaridar Gazzetta dello Sport via Mail. Ana sa ran za a duba lafiyar Ben White a Arsenal ranar Laraba, a yayin da aka kulla yarjejeniyar fam miliyan 50 a kan ɗan wasan na Ingila mai shekaru 23 bayan da suka amince a kan cinikinsa da Brighton a makon jiya, a cewar jaridar Sky Sports. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.